Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Ina muku fatan alheri. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan namu na farko, ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, gashi nan daga ƙasa da alamar ja, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media duka gaba ɗaya. Duk wani group da kuke chatting da WhatsApp da Facebook, ku tuttura mana su da Allah. Sannan in kuna da ƙarin bayani ko tambaya, ku yi mana comment daga ƙasa. Wannan darasi da za mu yi yana da matuƙar muhimmanci, saboda ku daure ku kalle shi har ƙarshe. Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana lafiya. A yau zan nuna muku yanda za ku ga duk wata namba wanda aka ɓoye aka kira ku, wato private number. Ma'ana, kun san akwai sau da yawa wasu za su ɓoye number wayan su kira ku domin wasu matsaloli su da suka bar ma kansu sani. To shi yasa yanzu na ga ya dace in nuna muku yadda za ku iya ganin duk wata namba wanda aka kira ku ba tare in an kira ka da private number za ta nuna maka number ba tare kuma da wani application ba. Ta kan waya ne kawai. Kowace waya kuma tana da wannan tsarin. Shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan. Abin da za ku yi da farko shine, in har kuna so ku ga number wayar wanda ya kira ku kai tsaye. Kun gani? Abin da za ku yi da farko, haka za ku zo ku shiga wajen dialer ɗinku. Idan kuka shiga wajen dialer ɗinku, sai ku zo ku danna *#30#. To sai ku zaɓi layin da kuke so. Misali, idan SIM 1 ne ko SIM 2, wanda idan an kira ku da private number ya zama cewa ya bayyana ba tare da ya ɓoye ba, sai ku danna sending. To kun ga abin da ya rubuta: "Incoming caller ID service was enabled." Kun gani? Kun ga yanzu ya yi enabling ɗin duk wani kira da zai shigo, to ya yi enabling ɗin shi. Saboda haka ta haka ne za ku bi za ku iya ganin duk wata namba wadda cewa idan an kira ku da ita za ta zama cewa a ɓoye, to ku za ku iya ganin ta. To amma fa abin baya ɗaukan wani dogon lokaci, sai kun dinga activating ɗin wannan number lokaci zuwa lokaci. Ya danganta ga network ɗin da kuke amfani da shi. Wani yana ɗaukan awa 12 ne sai ku sake activating, wani kuma yana ɗaukan awa 24 sai ku sake activating, wani kuma yana ɗaukan kwana 2 sannan ku sake. Haka za ku ci gaba da yi dai lokaci zuwa lokaci. In kun tabbatar kuna da ire-iren mutanen nan masu kiran ku su ɓoye number, to ta wannan hanyar ne za ku bi ku ga cewa ku riƙa ganin number kowa. Duk wanda ya kira ku, to number shi zai fita. Saboda haka ku lura da kyau. Wannan shine number. Kun ga dai number nan wanda za ku yi amfani da shi. Ƙara maimaita muku: *#30#. Wannan shine. Sannan kuma wani layin kafin ya activate, idan ka danna number za ku ga ya daɗe yana searching kafin abun ya kama, amma wannan duk ba matsala ba ne. Da zarar ya active za ku ga ya rubuta muku cewa yayi wannan. Misali, kun gani? Kun ga SIM 2 ɗin ma, kun ga abin da ya ce ko? Yanzu duk wani wanda ya kira ni da number, in dai wannan number ya kasance a ɓoye take, to shi a wurin shi za ta nuna mai ta tafi a ɓoye, amma ni a wajena a bayyane take. Ta zo zan gane wa ya kira ni. Saboda haka shi yasa na ga ya dace, kuma baya buƙatar wani application. Shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan. Idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa wanda zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like saboda a yaɗa shi kowa ya amfana. Sannan in kana da tambaya da wani ƙarin bayani, ku yi mana comment daga ƙasa. Ga wurin, akwai wajen comment a ƙasa, insha Allahu za mu ba ku amsa. Na gode.